Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma mutanen duniya kafatan sassa na yankin Afirka da Asia da Europe gaba ɗaya, muna gaishe ku cikin girmamawa da sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar kullum, yau ma muna zuwan muku da wani takaitaccen bayani daga shugabanmu Maulanmu Shehu Muhammadu Ɗan Anti radiyallahu ta'ala anhu, inda ya ce a gaya muku wannan saƙo ne zuwa ga 'yan uwa kafatan na duniya, masoya Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna tabbatar muku da cewa za mu fara tattaunawa tsakaninmu da ku masu sauraronmu. Za mu saki lamba nan da ba da jimawa ba. In mutum na da tambaya, zai turo mana tambayarsa, sai kuma a saurari wato ainihin amsa daga baya, inda za mu ringa ɗaukar shiri kai tsaye. Za a fitar da rana, amma ana nan ana shawarwari kamar wace rana ya kamata wadda za a ringa kasancewa tare da mu. Za mu ajiye muku lamba daga bayan wannan bayani, za a ringa turo saƙonni, sai kuma a zo a saurari amsar tambaya. Sannan tambaya, a yi tambaya mai ma'ana cikin tsarkakakkiyar kalma da amincin Ubangiji. Kar mutum ya ga son ransa ko son zuciyarsa wurin yin magana ko kuma yin wani jawabi na daban. Sannan za mu ringa iya kasancewa da ku a cikin wasu shirye-shiryenmu na gaba masu zuwa. Duk da dai ga hidimomi nan suna ƙarato mu, Maulidin Shehu na ƙasa na bana na Najeriya na Majama'u Ahbabu Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, an kai shi garin Sokoto, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Rajab, wanda ya daidai ga 13 ga watan March, 13 ga watan March insha Allahu, da za a gabatar da maulidin a nan National Stadium na Sokoto. Za a fara makon Shehu tun ranar 5, afwan, 6 ga wata na shi wannan watar, ko kuma in ce 5 ga watan, da za a kai kamar kwana 5 ana gabatar da taron makon Shehu. Amma dai da dai ba mu samu tabbacin hall ɗin da za a yi taron ba. To amma muna nan dai muna ƙoƙari don mu samu wasu abubuwa daga nan. Kuma masu neman dai ƙasidu dai kamar har kullum, yau dai ba za mu dai ba da lamba ba sai bayan an gama wannan ɗaukar da za a zo a gaya lamba daga baya. Da dai layukan nan namu guda biyun nan dai da kowa ya sani, to ɗaya ne ke aiki, ɗaya baya aiki, ko kuma yanzu in ce ma a taƙaice duk cikin layukan babu mai aiki. To amma yanzu zan gaya wacce ita za a kira ne akan wannan lambar, shine +233 20 40 40, aka sa 40 sai a sa 6, afwan, sai a sa 46396, +233 20 40 46 396. Wannan shine lambar da za a kira mu kai tsaye don samun cikakken bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadarar Allah ta bar mu da soyayyar bayin Allah da masoya Shehu kafatan. Muna ziyara ga masoya 'yan uwa kafatan.